Ci gaba da ziyarar da wato minista na jamhuriyar ta Nijar Mohamed Ali Lamine Zeine yake yi ƙasar Rasha, za a iya cewa ziyarar da ta samu tagomashi na musamman. Yanzu haka dai makaman yaƙi da kuke gani kamar yadda wato a cikin wannan bidiyo za ku kalli cewa ga hotunan Muhammad Lamine Zeine na inda ake zagayawa da shi shedkwatar tsaro ta ƙasar Turkiyya, tare kuma da kai shi wato kan wasu manya-manyan makamai da motoci da tankokin yaƙi da jamhuriyar ta Nijar za ta siya. Ana sa ran cewa dai jamhuriyar ta Nijar tuni ma ta biya kuɗaɗen waɗannan makamai da kuma tankoki na yaƙi da ƙasar ta Turkiyya ta yi alƙawarin siyar mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku ta wani sabon bidiyon a wannan sharhi na labaran yau. A yau kuma sharhin na labarai zai duba batun yarjejeniya ne da kuma haɗin gwiwa da aka yi tsakanin Nijar da ƙasar Turkiyya. Yanzu haka dai wato za a iya cewa bayan gama ganawa da wato shugaban ƙasar ta Turkiyya da Muhammad Ali Lamine Zeine, ministan wato ko kuma firaministan jamhuriyar ta Nijar, bayan da ya samu rakiyar wasu daga cikin tawagar jami'an tsaron jamhuriyar ta Nijar. Yanzu haka dai an gama tattaunawa kuma tuni dai an samu sahalewa tsakanin Nijar ɗin da wato ƙasar ta Turkiyya, inda ake sa ran cewa wasu manya-manyan kayan yaƙi da Nijar ɗin za ta siya kuma su zama mallakinta. Kuma tuni za a iya cewa aka zaga da Ali Lamine Zeine kamar yadda kuke gani wato cikin wato kayayyakin da ake sa ran za a saida ma jamhuriyar ta Nijar. Akwai manya-manyan tankokin yaƙi iguwa, akwai kuma wato motoci na yaƙi kala-kala da ake sa ran jamhuriyar ta Nijar ita ma za ta mallake su da kuma sahalewar shugaban ƙasar na Rasha. Wato za a iya cewa dai haɗin gwiwa ya samu yanzu tsakanin Rasha da Turkiyya da kuma wasu sauran ƙasashen Afirka tsakanin Nijar ɗin da su, tun bayan lokacin da aka samu wato saɓani tsakanin ƙasar Mali ko kuma Mali, Nijar wato Burkina Faso suka haɗe kansu, suka kuma wato samu saɓani da wato ƙungiyar nan ta ECOWAS. Ake ganin cewa ƙasashen sun zabure zuwa ƙasashe maƙwabtaka ko kuma manyan ƙasashen duniya domin haɗa alaƙa da su da kuma ganin cewa wato sun ƙulla duk wata yarjejeniyar da zai kamata a ce sun yi da manyan ƙasashen duniya, wanda hakan ka iya zama wato wani wato ɗan tagomashi da zai taimaki ƙasashen. Kasancewar dai rashin haɗin gwiwa da manyan ƙasashe na iya sawa Faransa ta ci gaba da yi ma ƙasashen na wato Afirka musamman ma Nijar, Mali, Burkina Faso barazana. Wannan dai za a iya cewa tun lokacin da aka samu wannan akasi, Firaministan na Nijar ɗin bai zauna ba, yake ci gaba da ziyarce-ziyarce zuwa ƙasashe da dama domin ganin cewa an ƙulla manya-manyan alaƙa da kuma mallakar wasu makamai da ya kamata a ce ƙasashen sun mallaka.